العبد لله، وما بكم من نعمة فمن الله. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عبد الله بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه، صلاة تعرفنا بها إياه. يا أحباب رسول الله، ‘yan uwa mutanen Allah, ahalin wannan gari na Gaya, gari mai ɗumbin tarihi, mai ɗumbin albarka, inda aka yi gaggan bayin Allah a cikinsa, tatattun masoya shugaba. Kuma alhamdulillah sun tafi kuma sun bar baya. Wannan tawaga ta masoya, dukkaninmu ayari ne na shugaba. Dukkaninmu wani tarago ne ya ɗauko mu, ba zai tsaya ba sai ya kai mu gaban Annabi. Wannan ikon Allah ne, ikon Allah ne, kuma ishara ce zuwa kan mu musulmi, ba abin da ya kamata ya haɗa mu irin shugabanmu, mu haɗu a cikin soyayyarsa a fili da ɓoye. Yanzu nan wato tsari ne na san Annabi ya haɗa mu. Waɗannan wanda suka haɗa maulidin nan, ko ba komai in ne musu shaida da tsananin ƙaunarsu da Annabi. Gaskiya ba dare ba rana, kullum sai sun buga waya. Ina jin sun yi waya ta fi 500 akan wannan, akan zuwan nan. Ana ganin yanayin lokaci da yanayin rashin dama, amma tsananin ƙaunarsu da himmarsu ta waiwayo da ni zuwa gare su. Ce wa'annan ko su wane ne, ko ban taɓa ganin su ba, to wa'annan rijalu ne, mazaje ne, masu himma ne. To kuma ina da ka babban arziki, Allah ya haɗa ka da wani gwarzo, da wani mai himma, da wani tataccen masoyi. To alhamdulillah, abinda ya kawo mu manufa ce, kuma ita ce a azamul maqasid. Ka san Shehu Ibrahim yana cewa likulli fatan hubbun wa qasdun wa mafkharun. Kowane mutum a duniya akwai abin da yake so. Kowa da ka gani a ramin zuciyarsa akwai wani abu da ya kafa a ransa, shi wannan abin ba abin da yake so a rayuwarsa sai wannan abu. Sawa'un mutumin nan musulmi ne ko kafiri ne, baƙar fata ne ko farar fata ne, kowa da abin da yake so. Shine hubbun kenan. To a inda za a ɗauko, inda za a ji ga abin mamaki, inda in an ɗauko kowa me yake so, a nan wasu za ka ga sun zurma ramin ƙasan ƙasa, wasu kuma za su hau saman sama, za su kere tauraron Surayya a wajen ƙarfin abin da suke so. To wani cewa zai shi kare yake so, wani yana nan, wani ya taɓa gaya min, ya ce da ni, "Malam, wallahi ba abin da yake burge ni a duniya, ba abin da nake so irin in zo in zauna kawai in kunna talabijin in ga ana bal." Da ka duba asarar da wannan mahaukaci ne, wannan ba ƙarami ba malam. Kaga ana bal, ya ce wallahi ba abin da yake sani annashuwa a duniya Irin kawai in ga na sa TV a gaba ana bal. Wani ma idan an cinye kulaf ɗinsu ya ta kuka. Wani kuma ya ɓace a daina ganin sa ma gaba ɗaya saboda abun kunyar da ya yi an cinye kulaf ɗinsu. Kaga wannan wasa ike yi, bai san wasa yake ba. Kuma wannan ya halaka bai san ya halaka ba. Yanzu dan an cinye kulaf ɗin da kake so miliyan, me zai faru? Idan su suka ci miliyan, me za ka samu? Babu. To wanda ya shiga nan gurin, kaga ya shiga fagauniya, bai san me yake yi ba. Wani babban muradinsa haka wani ya ce shi siyasa kawai ita ce bukatarsa. Na ce ka lura fa da siyasan nan, rana ɗaya ce fa, ba ma rana ɗaya ba, wuni ɗaya ne ake yin zaɓe, sai bayan shekara 4. Ya ce kaga kuma wannan wunin da za a yi a kansa muke ɓata shekara 4n nan gaba ɗaya. Don wannan wunin da za a fito da asuba a dinga kaɗa ƙuri'a. Sai kuma a gama ɗif, sai ka ji kamar an yi ruwa an ɗauki. Wani malaminmu yake cewa da ni, yanzu ka je ka ɗauko gwamnatin Shagari, daga kan shi Shagarin zuwa mataimakinsa zuwa masu kujeru ƙasa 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 har ka zo kan kansila. Yace za ka samu saura 'yan kaɗan a duniya a cikinsu. Duk Allah ya share su. To wannan rayuwar ƙarewa ɗan adam yake. To da ɗan adam yana da kakkaifan tunani mai ƙarfi, sai ya tsaya yi karatun ta nutsu, ya san cewa to wai shin meye abin da zan, me zan hau in tafi ga Allah? Me zan hau? A yaya zan tafi zuwa ga Allah? Menene zan yi guzuri da shi zuwa ga Allah? To kowa da abin da yake so. Sannan abu na biyu, Shehu ya ce wa ƙasdun, da manufa. Manufa, kowa ina da manufa. Wani tasa manufan mai kyau ce, wani tasa manufan ba ta da kyau. Ga titi nan dai zaka ga wannan i wuce i gabas, wani i yamma, wani i kudu, wani i arewa. Kowa akwai manufar da ta fito da shi akan layi ɗaya. Wannan titin da ya hau masallaci zai shiga, wannan kuma sata za shi. Kuma dukkaninsu ga su nan a tafe suke. Wannan kasuwanci za shi, wannan ɗaurin aure za shi. To sannan sai ce wa mafkharun, da kuma mafkhar. Meye mafkharu? Shine alfahari, abin da ake so a samu, wanda in ka samu wannan abin buƙatar ka ta biya. To kowa ina da ukun nan, ya rage ina ka je ka bincika me kake so, me manufarka, menene kake so ka cimma buri a kansa. To Shehu dai na cewa ara kulla insanin buli bi mahabbati, kowa an taya masa wata soyayya a zuciyarsa. Kullum wa lailahu wa kullum wa lailahu, kowa da lailarsa, kowa da abin da yake so. Amma mu Shehu yake cewa wa ɗaha bala'i, shugaba shi aka jarrabe ni da shi, annabi shi nake so. To ai haƙiƙa ku shi ya cancanta a so shi. Duk hanyar da za a so wani ɗan adam kamata ai ka sake shi ka kama shugaba, shi ya cancanta da wannan soyayya. To ko batir ɗin wannan ya mutu? Yawwa, to kashe wannan. Shugaba shi ne ya tattara dukkanin maratibu da za a so ɗan adam ta kan wannan abu.
Kaga dai ɗan adam ba abin da ɗan adam yake so irin kyau. To yanzu wani mai kyau ya kamata ka so? Wa ya kamata ka so? Ka taɓa jin kyau kamar nasa? Kyau kamar shugaba. Jamala, ana cewa sahibul husni wal jamali wal bahajati wal kamali wal baha'i wal nuri wal wuldani. Wannan shugaba ne. Min awwalid duniya ila akhiriha ba a taɓa yin ɗan adam kyakkyawa kamar sa ba. Mai kyau. Akwai wanda da shugaba iwa fati ya roƙi Allah ya sa ya koma makaho. Ya aka gaba ka gani? Yace ni a gani na ido ya ga mai mun aiki. Amfanin sa ni ya ƙare abu. Dan ban ga abin da ya rage kuma in kuma gani a nan duniyar ba. Saboda ya ga shugaba malam. Wannan shine ainul jamali. Ainin kyau kenan. Mutum ya gan shi shikenan magana ta ƙare. Kaji ana cewa kana azharar launi, a da'aja, anjala, ashkala, ahdabal ashbari. Wannan fa duk siffa idansa ne fa. A da'aja, anjala, ashkala, ahdabal ashbari. Wannan siffa idon shugaba kenan. Wanda ga kuma aikin da idon da yake yi, wannan ido malam wai taɓa wani ido ne taɓa aiki irin nasa? Shine fa ya ga Allah ba. Eh? Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin. Shine ya ga Allah. Ya ga Allah da wannan idan. Saboda ya ga Allah da wannan ido nasa mai albarka. Kuma sannan shugaba sallallahu alaihi wasallam idansa yana ganin gaba kuma ina ganin baya. Allah ba ka taba ganin yana ganin baya. In an tambaye ka a duniya wani abu ka san ya fi komai duhu a duniya, me za ka ce? Wani abu ne ya fi komai duhu a duniya? In an ma tambaya da wace ansa za ka bayar? Duhun dare ko baƙin tukunya? To duk wa'annan duhun su ɗan ƙarami ne. Abin da ya fi komai duhu shine baya. Ka auna ka gani. Ai baya ba inda ya kai ta duhu malam. Shi ne aka haɗa a jikin ɗan adam ga dare ga rana a haɗe. Nan baya kai ka san abu mai duhun nan yanzu? To banda shugaba. Yana ganin gaba ina ganin baya. Allahumma salli ala man kana yara man khalfahu kama yara man amamu. Wani ya ce ya na ga kana ganin mu ta baya ya Rasulallah, kana cewa wannan ya gyara kafaɗarsa, wannan ya daidaita sahunsa, dama kana gani ko baka wayo ba? Ka ji ansar da ta fito. Sai ce fa wallahi la ya khafa alayya khushu'ukum, har tsoron Allah zuciya kuma bai ya buye mu ina kallon sa. Wai taɓa jin wannan? Sai annabi. Guminsa fa ya fi almuski kanshi. Guminsa shine kuda bai taɓa hawa jikinsa ba. Kuma sunansa Anwaral Mutajarradi. Anwaral Mutajarradi. Duk inda yake rana tana taɓawa a jikinsa ya fi ko ina haske a jikinsa.
In ya zuba ruwa a hannunsa sai kaga haske yana keta ruwan yana fitowa. Duk abin da yake so zai iya yinsa shugaba, saboda ga ƙarfi. Lokacin da ya ce a haƙa gwalalo, aka ce to duk mutum ko 10 ne a yi musu taku 40 su mai da gurin badala. Kaga wasu suna zuwa nasu da suka buga ya suka tadda dutsen wuta wanda baya saruwa. Kaga sai aka tafi gun shugaba. Duk mai karanta tarihin annabi ya lura da wani abu, duk abin da ya samu sahabinsa gurin annabi yake zuwa. Ba lafiya, gun annabi za. Ko ka taɓa jin labarin asibiti a zamaninsa? Wallahi babu. Ba wani. To maganin me za ka yi ga annabi? Ba magani sai shugaba. Kaga sai aka ji aka same shi, ya Rasulallah, an tarar da dutsen wuta, dutsen kamfa mai ƙarfi. Sai ya ce a tsaya in zo, gani nan zuwa. Shine sinadarin cin nasara a dukkan al'amuran rayuwar duniya da lahira. Ina gaya wa mutane kullum kullum, kowa ya ci gaba da kula da martaba annabi. Kar ka yadda ka taka shi, kar ka yadda kafarka ta je gefen inda Allah ya ce kar ku tsallako nan a haƙƙinsa. Billahi lazi, ɗan abin da mutum yake yi a duniya 'yan mintuna ne, bai kai ma minti ɗaya ba in ka lissafa sirrin zamani. Yadda za a ce yau ka mutu kana ɗan shekara 60 ko kana ɗan shekara 80 ko kana ɗan shekara 100, ka shiga barzahu. A barzahu kuma za ka yi shekara 300,000 kan a tashi kiyama, ga misali fa, ko za ka shekara miliyan 1 a kwance. To wannan ɗarin taka ta kai minti ɗaya? To mutane mu kiyaye, kadda mu yadda mu je gaban Allah da wani irin lamari ya buɗe zukata, tunda shine alimul gaibi wa shahadati, shine alimun bi zati sudur. Ya je ya buɗe zuciyar mutum ya ga ba annabi a ciki. Shi ko abin da yake so zuciyar nan ta cika tab da annabi. Zuciyarka ta cika ta makare, ba komai a cikin ta sai shi. Zaka ji mai ishiriniya yana cewa mala'atu bihi qalbi wa aini wa masma'i. Zuciyata ta cika da shugaba. Shehu Ibrahim yana cewa fa wallahi ma fil qalbi hazzun li ghairihi. Kuma ya ce fa asartu hubbal mustafa duna ghairihi walau ummu kulsumin walau kana maryama. Shi na zaba. Yanzu da i zaɓa annabi baka ga yadda ya zama ba? To haka ne, kai ma ka zaɓa annabi ka gani. Kuma shi ne ba wai don wani abu ba, umarni ne daga fada Allah ya ce haka za a yi mara. Ba wai kuma shawara ce ake baka ka yi hakan ko kai haka ba. A'a, daga hadaratu zati an yanke doka sai ka so annabi sama da komai, domin Allah bai taɓa yin wani abu kamar sa ba. Wani malamin mu yana cewa inda fa ya ga dama ba zai fito da annabi duniyan nan ba, saboda tsadarsa da tsarkinsa. Ya dai ta ba mu labarinsa kur, amma dan baiwarsa dan karamcinsa ya gashi yana laƙar mannan lahu alal mu'minina sai iz ba'asa fihim rasula. Mu'minai ne muku baiwa yaushe? Sai iz ba'asa fihim rasula.
Yayin da na aiko muku da babban annabin nan. Sa duk gaba ɗaya za ka samu babu inda aka faɗi annabi sai wanda yi shi. Ma'ana sai ƙur'ani. Duk wanda ya makarancin ƙur'ani shine ɗan sahun gaba wanda isa martaba annabi. Shi ya san waye shugaba. Saboda kai da kake ta'ammali da kalamun lahi, Shehu Ibrahim yana cewa kalamun qadimun laisa harfan wa innahu la wahyun wa baril alamin mushiru wa lasmun wa la fi'lun faraqqa kalamuhu an as-sam'i wat ta'biri wa huwa zaburu. To wanda yake ta'ammali da ayoyin Allah, malam, shi ya san daraja annabi, shi ya san waye shugaba. Shi dan wannan littafi ba shine sirrin komai ba. Duk abin da ka gani a duniya Qur'ani yana cikin Qur'ani. Jami'ul ilmi fil Qur'ani, lakin taqasara anhu afhamur rijal. Duk ilimin duniya da lahira yana cikin Qur'ani. Inda rigima take da yawa daga mazaje ne ba su san gurin abin ba. In an ce ka san bayanin wani ce a ce komai yana cikin Qur'ani. A daidai na aka ce annabi shekararsa 63. Zai wallahi akwai rayuwar shugaba ina ne? Ina nan a cikin Qur'ani, ina nan a cikin Qur'ani. Shekararsa nawa? Shekararsa 63. Shi Abdullahi dan Fodiyo yana cewa suratul Fatihi misalkin ru'ya wa suratul Nasari tubinun na'aya huɗiba bil ima'i lil wafati wan nassu fil jawabi aksun ati. Yace kaga suratul Fatihi, inna fatahna, ta zo dan taiwa manzon Allah bayanin gaskiyar mafarkinsa. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi la tadkhulunna al masjidal harama insha Allahu aminina muhallikina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Kaga wannan sidqur ru'ya kenan. Sai ya ce wa suratul Nasari amma idza jaa tubinu na'aya, ita kuma zaman makoki take bayani. Eh, zaman makoki. Shugaba lokaci yayi za a tafi. To a daidai ina aka ce zai tafi? Ce aka iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ba shi kenan ba? Ita ce suratul Nasari. A ina ne? Yace wannan su fil jawabi aksun ati. Ka san yadda ake rubutun boko, ba da hagu ake rubutawa ba? To a cikin iza ja'an ka je kai wannan karatun, zaka ga ƙarar Allah ya faɗi annabi lokacin wafatinsa ya zo. To ta ina ne? Iza ja'a nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Fa to kakka tafi sabbi din, dawo baya. Ba shine da karatun boko kenan ba, ta hagu fa. Daga fa sai ka dawo bayanta, wani harafin ne? Sai ka ga alifin ne. Shi ma ka koma bayansa, sai jin ƙarami. Daga jin ƙarami sai me? Sai wani alif ɗin. Daga wani alif sai me? Sai wawu. Daga shi ba sai fa'un ba? Daga fa'un ba sai me? Sai alif. Daga shi ba sai ha'un ba? Kana rubuta nan gurin sai ka ji an ce faji a wafatun, lokacin wafatinka ya sauka. Amma saboda ya sa wata ƙa'ida ne ai ya ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa Qur'ani ban saukan ma da shi don ka sha wahala ba. Saboda a laddafa masa sai aka ce to ta ƙarƙashin ƙasa za mu gaya maka. Saboda laɗafar hadaratu zati akan janibin annabi. Mutane ba su san shugaba ba malam. Wallahi duk mutumin da iwa annabi wasa ya halaka. Wallahi tallahi. Kar ka sake ka yi bari a daidai wannan halarar. Duru jalan nan da kake jin karansu ya kai tsaye ko sun kai ga Allah, duk abin da suke so sun samu. Wallahi babu abin da suka irin taka tsantsan da kare martabar gidan annabi. So shi da kyau, girmama shi. Allah bai taɓa yin irinsa ba. Allah bai taɓa halitta irinsa ba. Shi ne sinadarin cin nasarar bayi. Shi ne sinadarin da sai sun riƙe shi, bayi sun riƙe shi za su ci nasara. Ba kuma tun yanzu yake faɗa ba. Tun duk littafin da Allah ya saukar ya yi zancen annaba ciki. Ba shi sa a sashin karatu za ku ji ai na faɗa. Yana zaune kurin sai ga wani dattijo yana zuwa ina dogara sanda. Assalamu alaikum. Sai suka amsa. Suna ansawa bayan yayi gaba shugaba sai ce ku je ku kirawo dattijan can. A kirawo shi. Aka kira dattijan nan. Yana zuwa sai manzo Allah ya ce na gamatul jinni man anta. Da kace salamu alaikum ɗin nan, muryar na ji ba ta bani adama ba ce. Ka san ilimin murya ko baka sani ba? Eh, wannan sai shugaba. Eh, baka san ilimin murya ba. Aljan in yi magana akwai sigar muryarsa. Ta yi ma ka daɗe kana ta ciniki kwastoman ka nema baka sani. Manzo Allah ce na gamatul jinni man anta, waye kai? Sai ya ce da manzo Allah, ya ce shine Hamutu ɗan Haimu ɗan Laƙisu ɗan Iblis. Kaji fa. Ya ce to me ya ƙari akan bayaninka? Ya ce ya Rasulallah, ya ce duk annaba wannan na taɓa ganin su saboda tsananin shekaru na. Duk an biya wannan da ake bada a to ya tadda annabin ƙarshe. Ya ce to kuma babu annabin da muka zauna da shi bai yi labarin ka ba. La haula wala quwwata illa billah. Annabawa sun san shi, sun san shi, sun fi kowa sanin sa, sun san kowa ya shugaba mana wanda dai hadarar Allah za ta gayyato su a zo a yi conference. Ubangiji ya kira su duka, ya ce ku annabawa ku taru. Suka taru. Ya ce da su to a halitta na zaɓe ku, babu irinku, na zaɓe ku da girma da muƙami da matsayi cewa ku annabawa ne, na ba ku aike, na ba ku hikima, na ba ku risala, amma sun maja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi. Wallahi sai ka ji kaman a duniya ba a san wannan ayar ba. Ina mamaki me yasa mutane ba su san ayan nan ba. Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasul. Wallahi sai ka ji kaman wai da gaske ku 'yan duniyar mu, 'yan zamanin mu suna karanta ayan nan. Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Ka tuna lokacin da na riƙe alƙawarin annabawa, in ji Allah fa. Allah yake faɗa ya ce ka tuna Lokacin da na riƙe alƙawarin manzanni annabawa, Ubangiji yake cewa na ba ku littafi, na ba ku hikima. To na aike ku ga mutanenku, ku je ku kai a saƙona. Sai yake sun ka duba abin da ya faru yanzu. Duk wanda sunayen ɓangaren aike, ai akwai annabawa, akwai manzanni, ko akwai nabiyu, akwai rasulu. Wanda aka aike shi gun mutane ya sunansa? Ba rasulu ba ne? Wanda ba a aike shi gun kowa ba menene shi? Ba nabiyu ba ne? To ya aka yi kuma halara Allah ta ce wa iza khazallahu misaqan nabiyina, ko? Ada sai ka ce, ah, to tunda zaka ba su saƙon littafi da aike da hikima, ai sai mu saurara mu ji kana cewa iza khazallahu misaqar rusuli, ko ba ka ba ne? Misaqar rusul. Tunda zai ce lama atainakum min kitabin wa hikimatin, za a ba su littafi, za su taho da shi su kira bayi, ai manzanni ne ko? Sai Allah ya ce ba za a ce rusul ba, abin da za a ce nabi'ina za a ce, saboda ita kalmar rusulun, kalmar risalar ba a kanta za mu yi amfani da su ba, za mu yi amfani da ita ne nan gaba kaɗan. Da haka ba za mu ɗora musu ita ba. Kana jin yadda Allah yake faɗa annabi mala? Sai ya ce lama atainakum min kitabin wa hikimatin summa ja'akum rasulun. Kaji inda dalilin da yasa ba a ce nabi rasul ba a farko, sai aka ce summa ja'akum rasulun. Yanzu dan Allah dan annabi mala, dan adam ya san Allah ya faɗi wannan magana, amma shi dai a ganinsa har yanzu bai gane shugaba ba. Summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Idan kun tafi za ku fara kai aike, kun tafi a zamaninku kawai sai ga kasaitaccen annabi na nan ya zo. La tu'minun bihi, za ku lallai wajibi za ku murabus, ku sauka daga mukamin annabtar. Kaji fa, kaji mukamin annabi, ka'idarsa in ya bayyana to duk koda da annabi a lokacin to yanzu ya zama sahabi. Shi manzan fa in ya zo to ya zama sahabi. Shine summa ja'akum rasulu musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi, za ku yi imani da shi, wala tansurunnahu, za ku taimake shi. To da Allah jama'a, kaji Allah ya gaya wa annabawa ya ce su yi imani da annabi kuma su taimake shi ko? To mu ma sai ya ce li tu'minu billahi wa rasulihi, sai me kuma? Wa tu'azziruhu, wa tu'azziruhu, wa tuwaqqiruhu, wa tusabbihuhu bukuratan wa asila. Sai kuma ya dawo fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u Nura allazi unzila ma'ahu. Jama'a duk wannan shine shugaba fa malam. To dan haka ina gaya mana yan uwa, shi annabi Muhammadu sirrin Allah ne. Shehu Ibrahim yana cewa fa Ahmadu sirru zati, annabi sirrin Allah ne. Shine annabi wanda risalarsa ita ce rana, duk wani wanda ba shi ba kuma tauraro ne yake kewaya shi, yake karɓar wannan haske daga gurinsa. Haka abin yake, suna kewaye da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ina faɗa ba, duk wanda ya saurari maulidan da muka yi kwanan nan, ai ka ji abin da na ci. Sauran manzanni, Annabi Musa Allah ce masa izhab ila fir'auna, ko izhab ila fir'auna innahu tagha, ko Annabi Shu'aibu fa wa ila Madyana akhahu. To da aka ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, sai me kuma? Bai kenan ba?
Wa ila adin akhahum huda wa ila samuda akhahum saliha inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Duk kaji yadda ake aiko su, kaji yadda ake yake kasancewa. Shugaba fa, la hawla wala quwwata illa billah. Sai dai kaji an ce ya ayyuhan nabiyyu. Malam, kaji wannan kiran? Kaji wannan kira? Ya ayyuhan nabiyyu. Wannan kadai in shi Allah ya taɓa yi wa annabi, a samu mai matsayin sa fi duniya wal akhirati. Ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai babban annabin nan, inna arsalnaka, kaji nasa aikin, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Allahu akbar. Kaji kiransa. Ubangiji yana cewa idan an tashi alkiyama, fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna almursalina. An tashi kiyama, duk wanda na aika musu manzo, Allah ya ce sai na tsaye da su a gabana na tambaye su. Yace kai ba su ba, annabawan ma sai na tambaye su, sai na tambaye su, su ma sai na ce kun kai sako ko ba ku kai ba? Ba haka aka yi ba? Annabawan fa sai an tambaye su. Za a kirawo annabi Nuhu a tsaye da shi gaban Allah, a ce ka kai sako na ko baka kai musu ba? Tunda za a tambaye su a ce ku an kawo muku saƙon Allah? Ya ce a Ubangiji, ina ma ja ana min bashirin wala nazir. Wallahi ba wani wanda ya zo ya ce da mu mu bi ka. Ba wanda ya zo, wallahi ba wanda ya zo. Da ya zo ai za mu bi ka. To mu ba mu san wani labarin an ce wai kai ne sarki guda ɗaya, mu bi ka mu dinga ma bauta. Ba wanda muka gani. Sai a kirawo annabi Nuhu, ba ka kai sako ba? Ce na kai, wallahi na kai. To waye shaidarka? Waye shaidarka? Sai ce a tambayi al'umma annabi Muhammad, za su faɗa ko na kai ko ban kai ba. Sai a tambaye mu, sai a ce ya kai saƙo ko bai kai ba? Ya ce a Ubangiji, ai Nuhu ya kai saƙo, ka faɗa mana, manzo Allah ya zo mana, inna arsalna nuha ila qaumihi, ya je wallahi ya kai musu saƙo. To ba mu ne masu shaida ba? Sai Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum wannan ayar da Allah yake cewa fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. A tambayi kowane annabi, ka kai sako? Ce na kai. Mutanen su ce bai kai ba, sai ya nemo shaida. In aka zo kan kamilu zati, ya Rasulallah, ka kai sako? Ya ce na kai sako. To akwai shaida? Eh, akwai. Waye shaida kai? Ce ni ne shaida kaina da kai. Ya shine inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Yanzu a fasalin da muke kenan a cikin Ashafa, cewa shi shugaba sallallahu alaihi wasallama shine shahidu. Duk wanda kaga ya shiga aljanna, in shugaba bai shaida ba, wallahi ba zai shiga ba. Ka san su ma kansu yan aljanna fa sai ya cece su. Wallahi in bai cece su ba, ba za su shiga ba. Domin da an baka takardar nan, ka hau siraɗi, ka karɓi takarda da hannun dama, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi ko fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. A bashi takardarsa da hannun dama, a tsallake siraɗi, kana zuwa ƙofa aljanna. To ina aljanna take?
Ga aljanna nan. To ai ga takarda ta na karɓo, ni ɗan aljanna ne. To duba ka gani, a buɗe take? Ai a rufe take. Za ka iya buɗewa? A ba zan iya buɗewa ba. Ya ce to samu gu ka tsaya, ka jira wanda zai zo ya buɗe ta. Wasu daga cikin rijali suka ce wannan shine al-maqamul mahmud. Billahi lazi har annabawa ya sun tsaya sun wannan jira, ya sun jira shi ya zo tukunna. Sai an kai jallin da an gama haɗuwa, ba abin da kowa yake so ya ji irin ana cewa gashi nan ya taho, gashi nan zai taho yanzu. Allahu akbar. A ran nan yau mai jima ukum liyawmul jam'i, ranar taro, to ran nan kowa zai ga shugaba. A ran nan za a yi masa kirarin da ba a taɓa yi wa wani mahaluki ba, za a girmama shi. Allah ya ba mu ƙaunarsa, Allah ya ba mu ikon girmama shi, Allah ka ba mu albarkan manzan Allah, Allah ka haskaka mu da haskensa, Allah ka haskaka mu da haskensa. Idan an shiga ramin kabari shi za a tambaye ka. Haka ya gaya wa Asma'u. Asma'u, kin san abin da na gani yanzu? Amma fa babban abu shine tambayar da za a yi muku. Tambayar da za a yi muku, wace tambaya? Billahi lazi duk mutumin da ya shiga kabari sai an masa wannan tambayar. Wace tambaya ce maka za a yi? Ma ilmuka bi hazar rajul. Ka san wannan mutumin? Ka san shi ko baka san shi ba? To nan dabara ta rage wa mai shiga rijiya. Ran da mutum ya shiga kabari an nannaɗe shi a cikin farin yankin nan, an je an zira shi a ciki, to kuma masu tambaya za su shigo, za su ce da kai ma ilmuka bi hazar rajul, abin da ka sani game da wannan zaka gaya mana. Mutum ya buɗe kansa malam ba sai ya ga shugaba ba. Manzo Allah ya ce fa ammal mu'minu, mumini abin da zaka ji na cewa huwa Muhammadur Rasulullah ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wattaba'na. Allah ka ba mu ikon wannan ansa. Billahi allazi da hanyar da ka san zaka bi ta baka ƙwarin yin wannan amsar ka bi ta. Duk wanda ka san zaka yi abota da shi, ya zama abotarka da shi ta baka dama ka ba da wacce ansar, ka yi ƙoƙari ko haɗu. Wanda duk ka san kai abota da shi, an ce ma ilmuka bi hazar rajul ba za ka ba da ansa ba, to kakka abuce shi. Shine shawarar da nake bawo ga baki ɗayan mu. So shi duk abu wani zungurin shedan a duniya ka rabu da shi. Shi ya zo da addini babu nafsu a jikin, babu zungurin shedan a cikin addinin annabi. Hanya ce ta bin Allah haƙiƙa. Yasa shugaba yake da mashahidu kala kala kala. Wasu ɗauka suke wani ɗan adam ne mai fuska ƙwaya ɗaya tak, mashhadi ƙwaya ɗaya tak, irin yadda sauran mutane suke. A wallahi ba haka yake ba. Yau idan shi yanzu ba ya shiga Ka'aba ba, da aka zo ran da ici maka an buɗe Ka'aba ya shiga, da i shiga sai aka zaɓo inda za su bi shi ciki. Kaga sai na Abubakar, manyan sahabban nan duk ba su bi shi ciki ba, amma an shiga da Bila, an shiga da Usama, an shiga duk, an shiga da waɗansu hakan nan. Kaga da aka fito sai aka fi Bila. Da Allah ka gaya mana, da shugaba ya shiga cikin Ka'aba me yayi? Ai na ga yayi sallah raka'a biyu a daidai al'amudin nan. Sai aka tafi gun Usama. Da Allah da kuka shiga da manzo Allah cikin nan me kaga kai kuma yayi? Bila ya ce da mu yayi sallah raka'a biyu. Yace billahi lazi tunda muka shiga bai sallah ba har muka fito. Shugaba kenan ma. Duk kuma wanda ba yi din ba, bai sallar ba kuma yayi sallar. Ai sai ka wannan shugaba malam ba wasa a wasa. To hadisin sallar azhar, ai nan Allah yana nuna izzan nan tasa ne.
Da aka yi sallar, ka san dai shine wanda tun da ya sauka a duniya, yadda ka san daga nan ba za ka iya taɓa watan can ba, to haka ya ninka haka sau miliyan cewa shugaba ba zai faɗi abin da ba haka ba. Tun da ya zo duniya bai taɓa faɗar abin da ba daidai ba. Sai da Alƙali Iyad ya gama gina mana wannan katanga, ya gama gina mana wannan birni, ya ce amma ku zo ku ga martaba shugaba. Da aka zo aka yi sallah raka'a biyu, aka yi sallah ta sallah azhar. Kowa ku ya san raka'a huɗu ake yi. Da ya yi sallah, ana yin raka'a biyu, ya ce assalamu alaikum, kowa yi sallama. To ko ba za ka yi sallama ba kai? Ko za ka dinga cewa subhanallah? Irin ai ba za ka iya ba. Shari'u ne yake aiki malam. Duk aka yi sallama, sai kaga Zulyadaini sai ya tashi je ya dafa al'amudi a gaban masallaci, ce ya Rasulallah, a kasuratu salatu amnasita, sallah ta dawo raka'a biyu ko ko mantawa kai? Shugaba ya ce kullu zalika lam yakun, ba ɗayan da aka yi, ba manta ba kuma ba a rage ta ba. Sai ka ji kana da ƙarfin binsa ko ba za ka iya ba. Haka kuma haka abin yake, saboda mashahidunsa sun fi ƙarfin ɗan adam, lamarinsa ya fi ƙarfin, sai dai ka ce na sallama maka. Shine sun malaye jido fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima, ka ce na yadda. Wannan shine ma babban manufar da ta zaunar da mu anan, mu ce da shugaba mun yadda, mun sallama maka, mun sallama maka. Shi Allah yake so wallahi, shi yake so ya gani a gurin bayi. Yanzu duk wannan wani wasan kwaikwayo da ake zuwa ake ta yi, a yi kaza, a yi na karanto kaza, na ga an walan wane ya ce, yanzu akan shugaban ne sai ka jira malam wane ya magana. Shi mashhadinsa guda ɗaya shine ka girmama shi. Ka gane wannan karatun ko ba gane ba, ka girmama shi. Baya ga wannan, ko me ka karanta mun ba girma a ciki ka bar shi, ba martaba, babu dama. Sunansa Muhammadu. Kar ka yadda ka je gaban Allah ka soki sunan na abin yabo. In Allah ya ɗaga maka abin da ka faɗa, yanzu alamar wanda i wannan sunansa Muhammadu a gurin ka, kai ka kasa kalmar da za ka yi, Allah ya ce mutum ya tafi jahannama. Wanda in yayi ceton yayi ceton, Ubangiji ya ce da shi, ya ce ya Ubangiji, sai dai ga waɗansu ba yanayin yadda za su fito. Ubangiji ya ce ka ƙyale waɗannan, ba za su fito ba. Duk wanda ya cuci annabi wallahi ba zai fito daga jahannama ba. Saboda haka kar ku cuce shi. Allah ya ce wa ma kana lakum an tu'zu rasulallah. Yanzu ku a hankalinku ma ku cuce shi? Eh, ka ji sahabbai waɗanda Allah ya ce wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajhahu. Shi fa ya ce ya zauna da su, kai haƙuri ka zauna da su. Ran nan ya gayyace su zai musu walima, da suka zauna a gidan suka ƙi tafiya, sai kuma zaman sai ita kura shi. Ai sai ga wahayi, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi, kar wanda ya kuma shiga nan gidan ku. Da fa sai aka yi a zauna da su, eh, amma yanzu kuma saboda shi Allah yake so, shi Allah yake duba, ina cewa kar wanda ya kuma shiga, illa an yu'zana lakum ila da'ani gaira nazirina inahu, walakin idza du'itum fadkhulu wa idza ta'imtum fantashiru wala musanisina li hadith. Ƙarshen maganar cewa inna zalikum kana yu'zun nabiyya fa yastahi minkum. Gani ne ya takura wa shugaba, dan na ce ya zauna da ku kuma ya ku takura masa, wallahi ba za ku takura ba. Ce yastahi minkum, to wallahu la yastahi min alhaq. Ni ko ba ni na yi ku ba, In ce kowa ya fita. Duk akan shugaba Allah yake yin wannan. Kuma sai ka tuna wannan Allahun ya yake. Khaliqu kulli shay'in fa'alul lima yuridu. Da nan muke magana da wani bawan Allah. Yanzu ka tashi ka je fadan mai martaba sarki. Yanzu duk yadda kake yi a waje haka za ka yi a fadar? Ka so ma? Magana ma ba sai ka zaɓa ba tukunna? Eh? Dan kakka ji juwa tana ɗiban ka ana damfara ka da ƙasa? Eh? Ko in za ka shiga fada sarki yana zaune ka miƙe ƙafarka a gaban sarkin haka. Ka so ma? A gaban sarki? Sarkin mamlakarsa a fadar a masarautar Allah ta kai ƙwayar zarra. To shi wannan duk inda Allah yake rabbu shi halifan Allah ne a gurin. To shi ya kamata kai masa. Kuma yana gaya ma yana cewa ka fa girmama mun shi fa. Ka fa girmama shi. Kakka je ka ce ai ni a karatu ne na duba na ga an ce kaza. Wallahi da wannan karatun zaka tafi jahannam. Shi shugaba ba abun wasa ba ne. Ya mu girmama shi. Kar mu yi wasa a haƙƙinsa. ‘Ya'yanmu mu girka musu ƙauna annabi a zuciyarsu. Duk wani abu da ka sani sai wannan ya zauna. Sallah sai san annabi ya zauna. Zakka sai san annabi ya zauna. Imani sai san annabi ya zauna. Eh, su ne wannan mutane uku da ya faɗa. Ce wannan fasa aktubu halil lazina yattaquna wa yutuna zakka wallazina hum bi ayatina yu'minuna. Komai da ka sani ya ce ba wasu ne waɗannan ba, allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyib. Duk annabi ne wannan malam. Isa wallahi jama'a ina kiran ku. Kun ga majalisin nan da aka zo aka yi, to yankan hanzari ne a gurin Allah. Kowa ya je gaban Allah ya ce ya san abin da yake. Sa ka ji Allah kai tsaye ina cewa sallu alaihi. Ya ku mu ne ku yi masa salati. Kaman ƙwaya nawa ya ce a ni ba ruwa na ku yi masa salati kur. To da safe sai suka tafi gurin shugaba. Ya Rasulallah, fadar Allah ta ce mi ma salati? Abin ma ƙarami ba ne ya ce, suka ce kaifa nusalli alaika. Yadda za mu yi salatin zaka gaya mana. Shugaba sai yi haka sun koyar da kansa. Ina munajati da Allah. Ina tambayar Allah sun ce ka faɗi ya za a yi min salatin. Yanzu suna nufin in buɗe ƙofa ta sirrin salatin da na ce in nema su ma su iya wannan, ka ce ba za a gaya musu haka ba. Abin da za a yi saboda martabarka da muƙaminka, shi salatin in za su yi su kira ni su gaya min su ce in ma salatin. Ba haka ake yi ba? Ko ka taɓa yin salati? Sai kake Allahumma ya Ubangiji ka zo kai wa annabinka salati. Haka kowa yake yi. Wannan ishara ce zuwa matsayinsa. Shi in za ku yi salatin ku ce Allahumma salli, ka yi salati. Ni za a gaya wa maka, amma buɗe ƙofa wai ga salatin ka kowa ya gani, wa ya san wannan? Wanda ya san wannan. Babban shugaba ke. Manzo Allah an girmama. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.